Kasancewar a kwanaki na yi muku bidiyo, ko kuma na ce akan zan dinga kawo muku update akan harkan cryptocurrency a kowane ranar Litinin da kuma ranar Laraba. A wannan hanya bata sa na samu kan mutane ko kuma mutane sun nuna min they are interested ba, but still ni I am interested da na dinga kawo muku wannan bidiyo kamar yadda na faɗa. A yanzu in Allah ya yarda zan dinga kawo muku waɗannan bidiyo kamar yadda na yi muku alkawari a baya akan zan dinga kawo muku bidiyon cryptocurrency series daga ranar Talata, za mu dinga kawo muku ranar Litinin da kuma ranar Laraba. Wannan hanya ce wacce nake ganin za ta taimaki mutane mu, sannan kuma za ta sa mutane musu koyi harkar cryptocurrency sosai da sosai. Bayan ga haka kuma na yi ƙoƙari na yi creating na group na cryptocurrency a WhatsApp, wanda kasancewar na san mutane da yawa suna WhatsApp, shi yasa na yi creating na wannan group din, na yi adding, na ba da link din a status ɗina, sannan mutane da yawa sun yi joining. Sai kuma ya kamata a ce na yi bidiyo, sannan kuma mutane daga YouTube channel ɗina waɗanda, that means my target audience, su ma na samu su yi joining wannan group ɗin, sannan sai mu samu mu tafi tare da su kamar yadda ya kamata a yi. Wannan hanya ce wacce nake tunani, ko kuma wance maka wacce nake gani akan cewa za ta taimake mu sosai, saboda kanmu ya waye sosai akan harkan cryptocurrency. Harkan cryptocurrency, zan yi muku bayanin harkan cryptocurrency dalla-dalla kamar yadda ya kamata na yi muku. Zan dinga kawo muku series na bidiyo kamar yadda na yi muku alkawari. Wannan series ɗin, in Allah ya yarda, zan dinga kawo shi ranar Litinin da kuma ranar Laraba a duk ƙarfe 11 na dare zan sake bidiyon ɗin. Kaga duk wanda yake interested zai dinga jira 11 na dare na yi, zai zo ya kunna wannan bidiyo ɗin a ranar Litinin da kuma ranar Laraba. Sai kuma maganar WhatsApp group da na ce na yi creating. A wannan WhatsApp group ɗin kawai na yi creating nashi ne saboda abubuwa da yawa sosai, sannan kuma na san wannan WhatsApp group ɗin zai fi taimakawa ma akan bidiyoyin da zan dinga yi a YouTube ɗin. Wannan abun da ya sa ce muku zai fi taimakawa, saboda classes ɗin zai zama interactive ne. Za ka yi magana da ni, zan yi magana da kai a cikin group ɗin, kowa na ji, sannan kuma za ka yi tambaya, za a baka ansa duk abun da kake ga ya ɗaure maka kai a harkan cryptocurrency. Duk da an ce muku an ce ilimi kogi ne, ko da a ce ni ban baka ansa ba, ba za mu rasa wanda zai bada ansa a wannan group ɗin ba. Wannan group ne, so wannan group
wanda shi dama asalin shi an yi creating ɗin shi ne saboda wannan harka abun da ya shafi cryptocurrency. Za mu dinga yin lectures a ciki, sannan kuma bayan lectures da za mu dinga yi a ciki, za mu dinga ba da signal bayan signal da za mu dinga yi a cikin wannan group ɗin. Still shi ma za mu dinga karɓan tambayoyin mutane, korafin mutane a dai duk lokacin da mutum yake da buƙata a harkar cryptocurrency. In Allah ya yarda idan ya forward a wannan group ɗin, in Allah ya yarda, idan har Allah ya ba mu baiwan sani, mu ma insha Allah ba za mu ɓoye ba. A yan uwa, sannan kuma maganar bidiyo da na ce zan dinga sake mana kan harkar cryptocurrency da ban samu na fara ba, in Allah ya yarda zan fara bidiyo nan. Sannan kuma yan abin da nake buƙata daga gare ku shine kawai ku bani goyon baya da kuma haɗin kai wajen share min bidiyo. Hakan zai bani dama domin samun ƙarfin gwiwa, ko kuma in ce confidence na yi muku bidiyoyi. Sannan kuma za ku iya jona, zan ajiye muku link na wannan group ɗin a cikin Telegram ɗina, da kuma zan ajiye muku link ɗin a cikin Telegram ɗina da kuma description na wannan bidiyo, ko kuma in ce comment na farko a wannan bidiyo. Zan ajiye muku link ɗin Telegram ɗina da kuma link ɗin WhatsApp group ɗin da na ce muku na yi creating. Direct mutum zai yi joining. Sannan kuma idan mutum ya joining, ya yi ƙoƙari ya bi dokokin da suke cikin wannan group ɗin. Yan uwa, mun gode, mun gode sosai da kasancewa tare da mu da kuke a cikin wannan bidiyo. Ina ma alamar subscribe da like idan wannan bidiyon ya burge ku.